Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Litinin 20 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta yi daidai da 20 ga watan Janairun shekara ta 2025. Sunana Amatul Mu'izz Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya nuna gamsuwarsa kan yadda ƙungiyar matan 'yan sandan Najeriya POWA ke taimakon masu rauni daga cikinsu. Daga na ya ce zai ba wa ƙungiyar ta POWA fili kyauta nan da watanni 3 masu zuwa domin samar da babbar sakatariya a Kano. Gwamnan ya yi wannan jawabi ne lokacin da yake karɓar bakuncin shugabar ƙungiyar matan 'yan sandan Najeriya, Mrs. Elizabeth Kayode Egbetokun, a ofishinsa da ke fadar gwamnatin Kano. Gwamnan ya ce ƙungiyar tana iya ƙoƙarinta wajen ba da magani a asibiti da sauran ba da tallafin kayan abinci. Daga nan ya yaba wa kwamishinan 'yan sandan Kano, CP Salman Dogo Garba, a bisa haɗin kan da yake baiwa gwamnatinsa wajen samar da tsaro ga al'ummar jihar Kano. Ya nemi matan 'yan sandan Najeriya da su ci gaba da ba da haɗin kai ga mazajensu domin ci gaban Najeriya, musamman a ɓangaren tsaro. Daga na shugaban ƙungiyar matan 'yan sandan Najeriya, Elizabeth Egbetokun, ta karrama gwamna Yusuf a bisa jajircewarsa wajen sauke nauyin al'umma. Ƙungiyar ta bar Kano sai dai ta buɗe sabon asibitin da ta gina domin kula da matan 'yan sandan da sauran marayu da take kula da su. Hukumar aikin hajji ta Najeriya NAHCON ta sanar da sabon farashin kujerar aikin hajjin bana. A hirarsa da BBC, shugaban hukumar Farfesa Abdullahi Saleh Usman Pakistan ya ce kujerar aikin hajjin kamar koyaushe ta kasu kashi uku, inda waɗanda za su je hajjin daga kudancin Najeriya kuɗinsu ya fi na waɗanda za su tashi daga arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya. Ya ce ga alhazan da za su tashi daga jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya kamar Kano, Kaduna, Jigawa, Katsina da Zamfara da kuma Kebbi, za su biya kuɗin da ya kai naira miliyan 845. Sai kuma waɗanda za su tashi daga arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda za su sun fi kusa da Makka, wato waɗanda suka fito daga jihohin Adamawa da Yobe da Borno da Gombe da Bauchi da kuma Taraba, za su biya naira miliyan 832. Ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa Serap ta yi kira ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya gano tare da dawo da kuɗaɗen almundahana da tsaffin shugabannin Najeriya da 'yan siyasa suka sata suka ɓoye a Amurka. A ranar Litinin ɗin nan 20 ga watan Janairun shekara ta 2025 ake rantsar da Donald Trump a matsayin shugaban Amurka na 47. Ƙungiyar ta nemi sabon shugaban da ya fara takan wato ta nemi sabon shugaban da ya fara ta kan 'yan siyasar Najeriya da suka sace arzikin ƙasar nan suka ɓoye a Amurka. Serap ta kuma buƙaci Trump da ya tabbatar da cewa duk wani abin da aka dawo da shi dole ne ya bi ƙa'idoji masu tsauri na gaskiya da riƙon amana, tare da tabbatar da cewa an yi amfani da kuɗaɗen ne kawai domin amfanin 'yan Najeriya. Ƙungiyar, wacce ta gabatar da wannan buƙata wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktanta na ƙasa, Kulawayele, ta shaida cewa ana zargin manyan 'yan siyasar Najeriya da wawashe kuɗaɗen al'ummar ƙasa tare da ɓoye sa Amurka. Serap ɗin ta shaidawa Trump cewa ya sani Amurka ta zama maɓoyar kuɗaɗen 'yan siyasa masu cin hanci da rashawa daga Najeriya. Ƙungiyar ta ci gaba da cewa wannan matakin zai cika alkawuran da Amurka ta ɗauka na taimakawa Najeriya a ƙoƙarin ƙwato kadarorin al'ummar ƙasar da aka ɓoye a can. Ƙungiyar ta yi ƙirarin cewa ta kadarorin tsohuwar ministar man fetur ta Najeriya da aka dawo da su a baya-bayan nan daga Amurka sun nuna kaɗan ne daga cikin sama da dala biliyan 500 da ake zargin ta sace ta ɓoye Amurkan. Serap ɗin ta yi nuni da cewa tana wannan faɗi tashin ne domin kare buƙatun 'yan Najeriya da kuma bin ƙa'idojin Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda Amurka da Najeriya duka masu ƙyamar hakan ne. A rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kuwa, manoman Najeriya sun ce za su yi biyayya ga gwamnatin tarayya a shirye-shiryenta na samar da abinci da kuma rage farashin kayan abinci a Najeriya. Manoman sun ce a sakamakon ƙulla wata yarjejeniyar samar da abinci mai yawa ga 'yan ƙasa tsakanin asusun tallafawa manoma da kuma ƙungiyar ba da horo ga manoma ta duniya, an shirya kashe dala miliyan Wato dala miliyan 70 domin cimma wannan buƙata. Yarjejeniyar na nufin samar da taraktocin noma guda 2,000 ga manoma gabanin damunar bana. Yarjejeniyar ta kuma haɗa da kafa cibiyar samar da tsirrai na da ba da horon da kuma bayar da tallafin kayayyakin noma. Har ila yau, ma'aikatar noma da samar da abinci tana ta tarayya ta sanya hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna da hukumar kula da ba da katin ɗan ƙasa da nufin yi wa manoma miliyan 2 rijista a cikin watanni 3 na farkon shekara ta 2025 domin ba su tallafi. Shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa, Alhaji Kabir Ibrahim, ya bayyana fatansa game da yiwuwar rage farashin kayan abinci domin sauƙaƙawa 'yan ƙasa. Shugaban ƙungiyar ya ce manoma a shirye suke su karya farashin kaya tare da baiwa gwamnatin tarayya cikakken goyon baya a wannan shiri nata. Daga ƙetare kuwa, Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki inda a yanzu haka ya zama shugaban ƙasar Amurka na 47. Wannan ne karo na farko da shugaban ƙasar da ya sha kaye a zaɓe ya sake komawa shugaban ƙasa tun daga shekaru na 1890. Donald Trump a jawabinsa na farko a matsayinsa na shugaban ƙasar Amurka ya yi jawabi ga takwarorinsa shugabannin ƙasar da sauran waɗanda suka halarci taron, ciki har da tsohuwar mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris da tsohon shugaban ƙasar Joe Biden, inda ya bayyana cewa sabuwar babin ci gaban Amurka za ta fara ne daga yau. Daga yau ƙasarmu za ta fara samun ci gaba kuma za a mutunta ta a duniya. Zan sanya muradun Amurka a gaban komai. Donald Trump a cikin jawabinsa ya soki gwamnatin Biden, musamman matakan da ta ɗauka a kan iyakokin ƙasar. Ya ce gwamnatin da ta gabata ta samar da mafaka ga manyan masu aikata laifi waɗanda suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Yunƙurin Indiya na baya-bayan nan na neman ƙulla alaƙa da gwamnatin Afghanistan ta Taliban na nuna alamar yadda Indiya ta dawo daga rakiya ta rungumi ƙaddara kan yadda al'amuran siyasar yankin suke a zahiri. Wannan kuwa na kasancewa ne a bayan sama da shekaru 3 da Indiya ta gamu da gagarumin cikas a fannin dabaru da diflomasiya lokacin da Taliban ta kama Kabul. Jarin da ta yi shekara 20 tana zuba a gwamnatin dimokuraɗiyya ta Afghanistan ta hanyar horar da sojoji da bayar da tallafin karatu da yin manyan gine-gine kamar na sabuwar majalisar dokokin Afghanistan da Indiya ta yi nan da nan suka tsaya. Haka kuma faɗawar ƙasar hannun Taliban ta buɗe hanya ga sauran abokan hamayyar Indiya na yankin, musamman Pakistan da China, wanda hakan ya kawar da tasirin da Indiya take da shi a ƙasar da kuma sake taso da wata sabuwar fargabar tsaro. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana, sai ku tara da mu nan gaba domin jin mu ɗauke da sabbin labaran. Sunana Amatul Meza Abdulrahman nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya.